A yayin taron wanda ya gudana a jiya Laraba a babban ɗakin taro na Arewa House da ke jihar Kaduna, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar, Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu, Wazirin Dutse, ya ce da yawa daga cikin matsalolin da Arewa ke fuskanta matsalar rashin tsaro ce sila, wadda kuma a yanzu take ƙara ta'azzara tare da haifar da matsanancin talauci da yunwa. Da haka ne ma yake cewa tura ta kai bango, dole gwamnati ta tashi tsaye a kai.
Security of life, lives and property.
Babban aikin kowace gwamnati shine tsare rayuka da dukiyar al'ummarta. Sai ga shi babu abin da ke murƙushe Arewa da ya wuce rashin tsaro.
Peaceful and prosperous
Arewar da ta shahara a zaman lafiya da aminci a baya, yanzu ita ke fama da Boko Haram da 'yan bindiga da sauran manyan laifukan ta'addanci. Waɗannan matsaloli da suka yi mana katutu suke ƙara durƙusar da yunƙurin samar da abinci. Baya ga rigimar manoma da makiyaya da ta hana noma a wasu yankunan. A nan nake cewa, koma dai me za a yi, dole a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli cikin gaggawa. Idan an yi hakan ne za mu kawo ƙarshen talaucin da ke yi mana ƙatutu da matsananciyar yunwa da kawo ƙarshen rashin ayyukan yi ga matasa da yara masu barace-barace a tituna.
Destitution and hunger, growing joblessness, especially among the youth.
Wazirin ya kuma ƙara da cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen sanya duk wasu al'amura da za su sauƙaƙa halin da Arewa ke ciki idan an zo maganar sauyin kundin tsarin mulkin ƙasa. A nasa jawabin jim kaɗan bayan kammala taron, Janaral Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya cewa ya yi babban kuskuren da aka yi bai wuce rashin yi wa matsalar ɗiban karen mahaukaciya tun da fari ba kafin ta zama babbar barazana a yankin.
Abin ya wuce duk yadda kake zato matsalar tsaro, ba don komai ba saboda matsalar tsaron da ake da ita da kuma ganin cewar abin da ya kamata a yi ba a yi ba, mutane sun ɗauki nauyin kare kansu. To har ta kai ga yanzu ana sai da makamai da harsasai kamar yadda ake sai da gyada a arewacin Najeriya, wanda bai kamata ba. Kai ka sani matsalar irin waɗannan abubuwa, idan aka ba da makami karɓo shi matsala ce.
Shi ma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Saminu Turaki ya ce ya zama wajibi su haɗa kai kamar yadda suke a da wajen tunkarar waɗannan matsaloli.
Magana ita ce kamata mu sake haɗa kanmu yadda Arewa yanzu ta shiga halin kakanikayi, halin ana kashe sarakuna, ana fasa gidaje da sauransu. Ya kamata yanzu a Arewa ba a jin maganar malamai, ba a jin maganar sarakuna. So idan mu ma muka zo ba a jin maganar, haka ta rushe. Shi yasa muka ci gara mu haɗu, a haɗu a gyara.
Daga ƙarshe Farfesa Tukur Muhammad Baba, jami'in yaɗa labaran ƙungiyar Tuntuɓar, ya ce za su ci gaba da ankarar da mambobin majalisun tarayya da gwamnoni domin cimma nasarar ceto yankin arewacin daga durƙushewa.
Za mu miƙa waɗannan ga mambobi 'yan Arewa da suke majalisa na ƙasa. Za mu yi magana da gwamnoni, za mu sake jaddada musu abin da ya kamata a yi akan ilimi, akan tsaro, akan fatara da ke damun Arewa da noma da ya kamata a mai da martabarsa.
Ana sa ran taron masu ruwa da tsaki na ƙungiyar Tuntuɓar ta Arewa ACF da ya gabata zai taka gagarumar rawa wajen kawo rangwame game da halin da al'ummar arewacin ƙasar ke ciki, musamman na fatara da rashin tsaro. Abdulrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.